Kamar yadda aka fara gani daga ƙoƙarin da gwamnatin ta yi a baya, to kamata ya a zo a ci gaba. Gwamnati ta yi ƙoƙari ƙwarai a baya, an ce an zanna da su, an nemi a sulhu, duk da ana ganin sulhu ma bai kamata ba. To amma tun da an yi, an kai wajen da aka kai yanzu, ni ina ganin magana a zo kwata-kwata a ce an ba su wani sharaɗi na sa'o'i 48 su gabatar da su saki waɗanda ke hannunsu, ai bata taso ba. Muna gani ana zuwa a ci ƙarhinsu da ƙarhi na gwamnati, kuma a je a kwato waɗanda suka kama ɗin, su sako su da tsiya bayan su duk sun bar duniya an kashe su. A ci gaba haka kawai. Ni ina ganin ba dalilin da gwamnati ma za ta tsaya jinkirta musu ko ɗaga musu ƙafa da niyyar ba su irin wannan tazarai. Ɗan ta'adda ɗan ta'adda ne. Ni da ku dukkan mu 'yan jihar nan ne, kowa na ganin abin da mutanen nan ke yi. Wasu sun baro garuruwan su kenan har abada, wasu sun bar duniyai, wasu ba su san inda 'yan uwansu suke ba. In ba wani ikon Allah babu ran da za su ƙara ganin su. So ni ina ganin cewa maganai a ce an ba su sa'o'i, tunda har gwamnati za ta iya bi ta kan mutanen nan, ni ina ganin bai kamata ma a ce gwamnati ta koma tana ba su wani sa'o'i ba ko wani wa'adi na awa 48 su gabatai a bi ta kansu. Ai Bahaushe na cewa masara idan ta ji wuta ita da kanta take hwaɗi. Da suka ji wuta wancan kara, ai kaga abin da ya biyo baya. Saboda haka gwamnati ta nuna masu gwamnati ce ita.
Ni a ra'ayina shine zan iya cewa a ba su awa 48 ɗin. Idan ba su bari ba, to ya kamata gwamnati ta nuna masa ƙarfin iko cikin awa 48 ta ƙarar da su. Wannan ni shine ra'ayina. In dai ba su ajiye suka dawo suka tuba ba, tunda sun ki tuba a baya, to ba na jin tunanin ma za su tuba yanzu. Don haka abin da ya kamata kawai gwamnati ta shirya ta shiga cikin awa 40 da ta ba su, ita ya kamata ta ɗauka kuma ta ƙarar da su kawai. Saboda duk mutumin da aka zauna da kai, ka san an fi ƙarfinka, aka zauna da kai kaki, aka baka shawara, aka baka dama a matsayinka na wanda ka yi laifi, ka kashe al'umma, ka cutar da al'umma, ka cutar da gwamnati, amma gwamnati ta jawo ka jika, ta ce zo zauna, kai ma ɗa ne, a yi sulhu a sasanta da kai, amma ka ƙi ji, ka bujire, ka nuna wa gwamnati cewa bata isa ba, bata kai ba, ba kuma za ta iya ba. To abin da ya kamata gwamnati ta nuna masa ƙarfin iko da mulki, ta murƙushe su cikin awa 48, ta gwada masa cewa makaman ma ita ke da na gaskiya, su na ƙarya ne cikin su.
Tsakani ga Allah, abu ne mai daɗi kuma za mu iya kiran shi mara daɗi. Dalili na na cewa haka, abu ne za mu iya kiran shi na tashin hankali, saboda me? An kama 'yan uwanmu, an kulle, an yi garkuwa da su, an tafi. Su kuma 'yan garkuwan nan an ce an yi sasanci da su da farko. So sai kuma muka je wa'anda aka yi sasanci daban da su wa'anda suke kuma aikata abubuwan nan yanzu a daban. To in aka ce musu an ba su deadline, kuma gobe ne, gobe Alhamis wannan deadline ɗin yake cika, kun ga ba ƙaramin haɗari ba ne in har ba su aminta da abin da gwamnati ta faɗa ba. To mu dai muna addu'a ga Allah, muna roƙon shi kan Allah ya kawo mana al'amuran nan da sauƙi. Muna fatan kuma gwamnati ta fahimta da cewa akwai rayukan mutane da yawa a hannun waɗannan mutane. A bi abun cikin saisa saisa, ban ce a bi su ba, tunda da farko dai an bi su kuma an bi ta lalama. Sannan na biyu kuma ban ce a tsaurara ba saboda sauran rayukan 'yan uwanmu. Ina fatan Allah zai kawo mana mafita cikin wannan al'amari.